Alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, bayan sallama, yana ƙara mika godiyar mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ni'imta mu, ya azurta mu da halartar wannan ɗaki nasa mai albarka, kuma a wannan gida wadda ɗaya daga cikin 'yan uwanmu Allah ya ni'imta sa daga ni'imomi da yake ba bayansa da dukiyar da ya wannan gagarumin aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ma rayuwarsa da tamu albarka, ya ji kan mahaifarsa, kuma ladan da Allah ya alkawarin zai ba wadda ya gina masallaci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar, muna roƙon Allah ya basa, mu ma da muka halarta Allah ya bamu. To ba dogon don lokaci ya riga ya yi nisa, akwai na nesa kuma yanayin abubuwar hawa. Yan uwa musulmi, ba zai ba mu mamaki ba don Alhaji Shehu ya gina wannan gado ne, domin shi aiki na alkhairi, kai ka aza 'ya'yanka akan turba ta kirki, ka dasa su, to da yardan Allah ko bayan baka, insha Allahu za a sami ingantacciyar tarbiyya da kuma tafiyar da ayyukan da ya shafi na hidimar addinin. Muna roƙon Allah ya ji kan mahaifinsa Alhaji Shehu, asalin shi mahaifinsan wadda ya yi ma addini hidima, ya yi ma al'umma, wadda yake ba mu san adadi ba sai Ubangijin da ya yi shi. Muna roƙon Allah ya kai ladan wayannan ayyuka kabarinsa. Allah ya ba mu ikon mu ma mu samu mu aiwatar da irin wayannan ayyuka na alkhairi. Dakta ya yi bayani, malam da ya fara gabatarwa, alhamdulillah, ga sauran malamai su Malam Talha, ga malam shi ma, duka dai sun taho. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yadda kowa ya taho lafiya na, Allah ya maida mu gidajen mu lafiya. Allah ya sanya mu kowa albarka. Alkhairan da ke wannan gida, Ubangiji Allah ya sada shi da shi da mu baki ɗaya. Sharrin da ke wurin, Ubangiji ya tsare. Wadda bai sami irin wannan dama ba, Allah ka basa. Babu lokaci gaskiya da za mu tsawaita abubuwan, ya kamata a yi a sallami jama'a saboda yanayin abin hawa. Da fatar muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, Allah ya saka da alheri. Lalle wannan saboda yanayin lokaci da ganin abin yayi ƙurewa haka, wasu daga nesa suke, don akwai malamai wanda da na so su ce wani abu, to ganin malam yadda ya tuna ya dan faɗakar da mu kan lokaci ya abun nan, shine kawai zan ba Malam Sunusi ya ce mana wani abu na ƙarke na rufe abun insha Allah. Wannan Malam Sunusi shine babban limamin, ga nan dai ku kun sani yan Hanwa, shine limamin masallacin Safa, ga can a can wurin, kuma alaramman mu a Hanwa, babban alaramman mu a Hanwa.
Sai dai almajiri. Ba sai na zauna ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. To, kamar yadda malam ya ce, a ƙurarren lokaci ake, sannan kuma duk abin da ya kamata a faɗa malamai sun faɗi. Sai dai duk da ka san cewar lokaci ƙurarre ne, amma dai za a ɗan ce wani abu ɗan kaɗan kamar yadda malam ya ce, sannan kuma sai a rufe mana da addu'a insha Allah. A cikin jawo hankali da malamai suka yi mana, akwai maganan raya masallaci. Sannan ƙarƙashin raya masallacin nan akwai abubuwa wanda sai a faɗi ɗaya ko biyu. Na daga cikin raya masallaci, raya masallaci, ka taso daga inda kake ka halarto ka zo ka yi sallah a masallacin nan. Lokacin da ka ji an kira sallah, ka halarci wannan sallah, duk abin da kake ka bari ka je a yi sallah da kai. Wannan yana daga cikin raya masallaci. Babban abin da ake raya masallaci da shi, akwai samun tsayayyen ladani.
Wanda zai kira sallah, daga lokacin da shi ladan ya ce Allahu Akbar, to duk inda kake da ka ji wannan, ko me kake ka bashi, ka shiga tattalin yadda za ka yi ka je a yi sallah da kai a masallaci. Cewan Allahu Akbar, Allahu Akbar, to abin da kiran sallan take ɗauke da shi, daga ciki akwai hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Mu lura da wannan da kyau, mu sani cewa ana kiranmu ne zuwa ga wani rabo mai girma, wani kaso mai tsoka, wanda a nan duniya dai ba irin shi. Wannan ina so in yi magana ne game da yadda ake tunanin abin da malamai suka yi wa'azi a baya, cewa mu raya masallacin nan. Duk abin da kake ka bari ka zo a yi sallah da kai don ka raya masallaci. Sannan a sami imam tsayayye jajirtacce. To a nan gurin ba zan ce kamar wane ba, amma akwai wani da na harsaso wanda da zai zama imam, na san cewa insha Allahu an yi sa'a, domin yana da abin da yake tsaye a kan kafan shi, zai zauna, zai tsaya kan kafansa. Duk abin da ake buƙata na hidiman gida, shi dama ya wuce gurin, yana da shi, sai dai ya ma wani. Saboda haka kuma na lura kusan duk lokaci da ake sallah, in ba shi a masallacin can wanda imam ya yi wa'azi yanzu, babban limaminmu, in ba shi a wancan masallacin, zan gan shi a wani masallaci. Saboda haka a zuhur da la'asar nakan gan shi ana tare da shi a unguwan nan, duk da yana da abin hannun shi. Ba dai zan ce kowa ne ne ba, amma dai in an tashi za a fidda imam, to ni ina nuni da ya yi haƙuri, in an ce shi ne ya karɓa, don bai jira sai dai a jira shi. Allah ya sa mu dace. A taƙaice, maganan raya masallaci magana ce mai faɗi, amma dai zan taƙaita da taya mai gidan nan murna, murna ta fuska biyu. Ya yi gini, Allah ya ba shi ikon gina gida zai tare, muna taya shi murna. Ga masallaci da ya gina wanda shi ne ya ninka, ya ninka, ya ninka gidan da zai shiga so fiye da 100,000. Ladan da bai da iyaka, Allah kaɗai san iyakansa. A duk da ina gaban manya-manyan malamai, amma dai sai in yi karambani. Akaramukallah, man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci da ikhlasi, ya gina shi domin Allah, to shi Allah ya gina masa gida a aljanna. Ba jira yake za a gina masa ba, Allah ya gina masa gida a aljanna. To da wannan nake taya shi murna, muna taya shi murna. Duk da muke gurin nan mun zo ne taya shi murna. Ya gina gida, yana da mahalli, sannan ga abin da ya ninninka gidan ya gina. Muna fatan Allah ya karɓi wannan ibada da ya yi na gina masallaci, wanda kuma duk ya zo nan gurin don taya shi murna, to Allah ya ba mu ladan taya murna da yin farin ciki da abin da aka yi na aikin ƙwarai. Nan zan takaita, muna gode ma Allah, alhamdulillah. Na san za a sa ni.
Alaramma, Allah ya saka da alheri. Lallai ina ganin mun zo ƙarshen wannan lamari, amma dai a ƙarshe zan ba mataimakin shugaban majalisar malamai na Izala, Malam Zalha, Sakatare, mataimakin sakatare, au sakataren majalisar malamai na ƙungiyar Izala na Zaria gabaki ɗaya. Zan bashi shi sai ya kulle mana. To.
Alhaji Bashir, ana haka ne shugabanni duk su gama magana a ce mun biyu. A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, inda ya dasa ne ƙaddara wasu amince wasa hore wasa ya haɗa mu a wannan taro mafi alkhairi a doron ƙasa, shine buɗe masallaci ɗakin Allah, wanda Alhaji Shagari mai gidan biredin Doko ya gina. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka a cikin wannan masallaci. Shi kuma wannan gida da ya gina, Ubangiji alkhairin da ke ciki Allah ka tabbatar masa, sharrin da ke ciki Allah ya raba shi da shi. Ko shakka babu, mutanen wannan yanki na Hanwa, ina taya ku murna zuwan wannan bawan Allah wannan yankin naku. Wannan masallacin a sani na ita ce kusan ta biyu. Ya gina wata a gidansa da ya taso, sannan akwai fili a gidan biredinsa na nan Kofan Gayan. Ni na auna ta da kaina, ta kai kafa 60 da wani abu, shi ma masallaci muka yi. Yanzu haka akwai wani fili, yanzu haka yana hannuna, ya ba makaranta na ne, har an ɗan yi fensin ɗin kwas uku, shi ma banjin zai gaza kafa 60 zuwa 70. So daga mutum ne wanda yake mai alkhairi, mai taimakon addini, musamman duk wanda kaga yana gina masallaci, to mai raya masallaci ma Allah ya ce sai mummuni yake wannan. Wanda ko ya gina ma Allah masallaci, yanzu liman ya karanta mana, Allah zai gina masa gida aljanna, domin masallaci na Allah ne. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lallai masallatayya Allah ya ce nashi ne, idafatu tashrif. Allah ya ce nashi ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kar a bautata ma kowa tare da Allah. Yau da ya gama ginawa wannan masallacin ba shi a kayan gado. Yau da za a ce ba shi, sai dai a raba can, banda nan, nan na Allah ne. Allah ya riƙe abin shi, kuma za a gane haka. An taɓa samun wani sarki zamanin Imam Malik, sai suka samu hatsaniya da matansa, sai nufin ya hora ta, sai ce matukan ta yi awa 24 a cikin da'irar mulkinsa ya sake ta. Wannan ya sa hankali ya tashi, kuma kun san mala'u ba so ake a rabu da su ba. To yanzu ya za a yi? Abin da zai karya wannan sakin shine ta fita da'irar mulkinsa har awa 24. Aka fara lalibi ya za a yi ta fita. Aka ce to tafiya da ƙafa kafin ta fita da'irar mulkinsa sai an yi awa 48. Kaga kwana nawa kenan? Kwana 2. Wannan yasa aka yi ta kai komo, sai aka zo wurin Imam Malik bin Anas, ce meye toganciyan da ya yi? Toganciyan da ya yi shine ya ce matuƙar ta yi awa 24 a cikin mulkinsa to saki ya auku. Ya ce wannan shine toganciyan? Eh. Ya ce to ta yi wuf ta shiga masallaci har awa 24 ya wuce, masallaci ba shi a da'irar mulkinsa, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Kuma haka aka yi. Kina she masallaci na waye? Na Allah ne. Saboda haka ba wanda zai gina masallaci sai na Allah, ba wanda za su raya masallaci sai na Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Allah ce iyakan wanda suke raya masallatayyan Allah. Rayawa ya kasu gida biyu, akwai rayawa na zamani, akwai rayawa na ma'ana. Rayawa na zamani ga shi yanzu, ga fitillu, ga kafet, ga komai.
Kila mun gane wannan da kyau. To akwai rayawa ta ma'ana, shine malamai suka yi maganganu a kai. Ka zo ka yi sallah, don mafi girman ibada a cikin masallaci shine sallah, domin innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Da ka shigo masallaci liman ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, mu muna ƙasa muna sauraron liman, muna sauraron ƙira'ansa. Allah a sama sai ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mini. Da zarar liman ya sake arrahmanir rahim, shikenan Allah a sama, mu kuma muna nan ƙasa, shi ya daidaita da zatinsa akan al'arshinsa, sai ya ce athna alayya abdi, bawana ya yabe ni. Da zarar liman ya ce maliki yaumiddin, mu dai muna ƙasa muna bin liman, Allah na sama sai ce majadani abdi, bawana ya girmama ni. Da zarar liman ya ce iyyaka ihdinas siratal mustaqim, ko sira iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman taimako, sai Allah ya ce wannan rabi nawa ne, rabi kuma me na bawa. Meye na Allah? Bauta. Meye na bawa? Shine yana neman Allah ya agaza masa ya taimake shi. Da ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce wa haula ila abdi wala abdi ma sa'ala, duk waɗannan na bawana ne, bawana yana da abin da ya roƙa. Me ya roƙa? Ya ce ka shiryatar da ni hanya madaidaiciya, hanyar wa'inda kai ni'ima a gare su, shine hanyar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Kila mun gane wannan da kyau. Ghayril maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar wa'inda kai fushi da su ba ka batar da su. Su waye maghdubi alaihim? Su ne yahudu. Su waye addalina? Su ne nasara. Kila mun gane wannan fa a cikin sallah irin tagwamashin da kake samu kenan. Ashe wannan yana nuna mana duk mutumin da baya zuwa sallah, bai zuwa masallaci, wala hazza fil islami liman taraka salat, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Ina roƙo Allah ya muku albarka, ya biya muku buƙata, ya mai da kowa gidansa lafiya. Alherin da ke cikin wannan anguwa Allah ka tabbatar da shi, sharrin da ke cikin wannan anguwa Allah ka raba mu da shi. Matasan cikin wannan anguwa Allah ka sa su haddace Qur'ani. Matan wannan anguwa Allah ya sa mu samu alarammomi. Ubangiji subhanahu wataala ya sa in sun tashi aure kuma ya zama mazajen su irin su Sheikh Dawud Zahiri ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, shada an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lallai ko malam, Allah ya saka da alheri. Abu na gaba kawai, mai anguwa zai zo yi mana, zai zo isar da saƙon godiya ga al'umma. Shikenan, daga nan kuma sai a kira sallah, sai mu yi sallah. Don Allah jama'a ya haƙuri. Mai anguwa, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan malamai, mutanen Hanwa da mutanen Rinji, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bawan Allah Alhaji Shagari gaskiya ya shigo Hanwa da kafan dama, saboda akwai wasu da suke shigowa Hanwa da kafan hagu, amma shi da kafan dama ya shigo, saboda ya shigo ga ta gina mana masallaci yau inda za mu riƙa yin ibada. Gaskiya muna godiya kuma Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma Alhaji, akwai abubuwan da muke da su a nan wajejen, ina fata kana kusa. A nan Hanwa mutane masu zaman lafiya, kuma akwai idan wani abu ya shige maka duhu, to ya kamata a same mu a sanar da mu abubuwan da yake gudana, saboda musamman abubuwan da su shafi tsaro. In akwai wani barazana da kake ganin ya taso, to ya kamata a zo a sanar da mu domin mu ɗauki mataki nan taken Allah ya yarda. Sannan kuma kamar yadda na ce, batun tsaro dai har yanzu muna da wani kwamiti na tsaro wanda muke amfani da shi a nan Hanwa, musamman na Rinji. Muna ɗan shigowanka da shigowan abin da kai na wannan masallaci, to gaskiya mun baka automatic na wannan, kai memba ne a cikin wannan kwamiti. Duk abin da ya taso na jama'an Hanwa, na jama'an Rinji, kai ma ya shafe ka. Kuma za ka ga mu insha Allah inda muke neman taimako za mu zo mu nemi taimako, inda za ka bata baka shawara za mu baka shawara, inda kake neman mu ma mu taimaka maka, ƙofa abu da take ka zo za mu taimaka maka da yardar Allah. Sannan kuma batun masallaci da aka gina, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan guri kamar da muka sani sabuwar anguwa ce, muna da buƙatar masallacin nan sosai, ya zo a kan gaba, gashi kuma an yi mana, Allah saka da alheri. Sannan tsaron wannan masallaci gaskiya ya dogara ne akan mu gabaki ɗaya, musamman makotan wannan masallaci. Musamman da ɗan yara wanda ke ba sa ji, ya kamata su sa idanu Sosai akan kayan wannan masallaci, musamman lokacin da aka zo aka yi sallah da sauransu, su riƙa sa idanu da shiga da fitan yara domin a tabbatar da abin da aka shuka, abin da aka sa masallacin nan ya tsira, mu ma mun tsira. Saboda aka rage wani, aka ɗauki wani abin nan wani masallacin, to gaskiya kuma baya ne a gare mu. A sa idanu, a sa idanu, a sa idanu. Sannan kuma kamar yadda malamai suka kira, insha Allah, a batun wanda za su jagoranci wannan masallaci, mu ma za mu sa ido mu ga abin da ya kamata. Allah ya taimake mu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Manyan malaman mu, Allah ya mai da ku gida lafiya. Mutanen Hanwa da sauran baki kuma, Allah ya mai da ku gida lafiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wannan abu dai ya zo karke, kuma muna fatan Allah ya karɓa ibadunmu ga baki ɗaya. Allah ya sanya albarka a cikin wannan lamari. Wannan gida da masallaci, Allah ya sanya musu albarka. Mu ma Allah ya karɓa ibadan mu, ya ba mu ikon ginawa mu ma masallacin a wurare da dama. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Aina mu'azz?